A daidai lokacin da wutar lantarki ta ɗauke, duk mutanen da ke zaune a teburin cin abincin suka yi shiru lokaci guda. Lokacin cin abinci ne tare da dangin Amir, akwai 'yan uwa uku a teburin. An gama bikin aure. Wannan ce rana ta farko da Sauda ta yi taron liyafa tare da iyalin gidan. Komai da ke kan teburin yana ƙyalli kamar azurfa. Kowane murmushi an shirya shi da kyau, amma babu wanda yake fadar abin da ke cikin zuciyarsa. Ana cikin cin abinci, sai wutar lantarki ta ɗauke, duhu ya mamaye ko'ina. Nan take kowa ya yi shiru, babu wanda ya nemi kendir, babu wanda ya yi magana, kamar dai dukansu sun san wannan lokacin zai zo. Sai kuma takun sawu daga ƙarƙashin benen ɗakin cin abincin, a hankali, da gangan, kamar wani yana tafiya zuwa wani wuri da ya sani. Sauda ta kalli Amir, amma Amir ya ci gaba da kallon farantinsa, ko daguwa bai yi ba. A ƙarƙashin tebur, Sauda ta ɗaura kafafunta a ƙasa. Nan take ta ji karkarwar takun sawunta cikin duwatsun benen, takun sawun na ƙara matsowa. A hankali suna rage gudu har suka tsaya daidai ƙarƙashin kujerarta. Sauda ta daga kai, ta kalli sauran mutanen da ke teburin, babu wanda ya motsa, babu wanda ya kunna kendir. Sai kuma wata murya ta fara fitowa ta tsakanin tsagaggun allunan benen. Ba Hausa ba ce, ba kuma wani yare da ta taɓa ji ba ne. Sai kuma muryar ta kira sunanta, sunan da aka raɗa mata lokacin haihuwa, ba sunan aurenta ba. Nan take fitilun kendirorin da ke kan tebur suka kunnu da kansu ba tare da wani ya taɓa su. Akwai wani abu a ƙarƙashin bene da ya san sunan haihuwar Sauda. Ku bi asirin gidan Amir.